Hankali na ya matuƙa tashi, Baba. I don't know what to do. Na kasa samun sukuni.
To ranka dai, ai da gaskiyarka. Tabbas wani abin ya kai daga mutum hankali. Sai dai amma gaskiya sai dai kai haƙuri. Saboda na san ba za ka so shawarar da zan kawo yanzu ba. Lokaci yayi da ya kamata dukansu, Oga Rabilu, Falmata da shi kansa shugaba, su san kai wane ne kuma su san halaccin da kai musu a rayuwa.
Hello Amira, ya ake ciki?
Na riga na yanke hukunci, kawai zan sace shi mu gudu.
Kamar yaya? Ban fahimce ki ba.
Na gaji. Na gaji Zara. Kawai gwara in kawo ƙarshen wannan abun.
But Amira, wannan ba kya ganin shawarar nan naki babban kuskure ne?
Kwata-kwata babu kuskure. Duk inda na je ina sauka zan sai sabon layi kuma zan kira ki zan faɗa miki inda muke.
Haba Atine, ai dole ne, domin ko tun fa muna jajjayen sawu muke tare, muke yin abun mu tare, mu haƙa mu binne, duk tare muke.
Kai zaki ne, shi yasa ka zama sarki gagar badau. Daji kake, ka fi ƙarfin ƙyaure ko ga a wurin mahaukacin kafinta.
Don Allah Atine, karki sa kaina ya fashe.
Ina matuƙar son da mu yi taka tsantsan a gurin wannan taron. Ina son mu guje ma duk wani zargi da tuhuma da mutane za su yi akan mu da ni da kai. Kuma kada ka kwafsa mu. Wannan shine Chief Operation Officer, COO kenan. Shine ke kula da duk wani operation da ake yi na kamfani, sannan kuma baya matsa daga gurin har sai ya tabbatar an samar da abin da ake buƙata.
Ina kwana?
Me haka? Mugu kika gani kike gudu na? Ko na ɗauke da wani abin cutarwa ne ban sani ba. Ko ba ki da gaskiya ne kulu?
A'a.
To ki daina tsoro na hakan nan.
To. Ban san me saka ba idan na kanka sai in dinga jin tsoro.
Eh, domin shi mai gaskiya baya shakka ko ina.
Woho to jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan gaba a kuma daidai wannan lokaci. Wato muna muku marhaban lale, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Kaɗan Daga Wata Shida. Kaɗan Daga Wata Shida wanda muka saba zama a wannan dandali domin kawo muku nagartattun abubuwa daga cikin shahararren shirinmu mai farin jini, wato Wata Shida. Kun ga kaɗan daga cikin episode 3 da zai zo muku ranar Laraba insha Allah da misalin ƙarfe 8 na dare a babbar tashar mu ta Muryar Hausa TV da ke nan kan manhajar YouTube. Sannan kuma a wannan ranar dai ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar mu ta Algaita TV Sha Kallo. Wato a gefe na kamar koyaushe, kamar kullum, kamar kowane lokaci, akwai babanmu Baba Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun Alhayat International Goron Dutse. Wannan kamfanin fa kar ku manta, shi dai wannan kamfanin wanda suka ɗauki gabaran kawo muku wannan ƙasaitaccen shiri na Wata Shida, wanda ake narka maƙudan kuɗaɗe, ake tsayawa a yi ingantaccen aiki, ake tsayawa kuma a kawo muku sababbin abubuwa salo-salo, daki-daki, domin burge ku, domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ku sani cewa ku namu ne, mu naku ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, baba, za mu tsinduma kai tsaye wajen fara karanto kwamen na farko da muka samu a wannan lokaci. A kwamen ne daga hannun Rahama Nafi'u, wadda take cewa gaskiya Ɗahiri ya yi babban kuskure da ya kai wa Zara waɗannan mutanen a matsayin iyayensa, kuma sassalar haka asirinsa zai iya tonuwa tunda sun zubda masa mutunci, sun yi wa Hajiya sata.
Sun yi ta'addanci.
Eh, wato muka samu Ajish Amriya ta ce "You are welcome." Sannan muka samu Ahmad Inuwa Shehu ya ce wannan gidan na su Samir san bai dace da su ba a matsayinsu na mashahuran attajirai, ita ma tsohuwar ta gidan nasu bai dace ba. Sannan sai muka samu Umar Muhammad wanda ya ce "Welcome back." Daga nan sai Oga Biochemistry 2014 ya ce na ɗauka Zara Chat na da dogon tunani, amma yanzu na gane gajeren tunani gare su, don suna ignoring red flags a rayuwa irin ta Zara. To tabbas bai kamata ta saki jiki ta yarda da wani ba. Sannan labarin da ta ba wa Shati, duk mai hankalin da ke tare da mutum irin Zara ba zai yi ignoring ba har sai ya tabbatar da ba hakan ba ne. Yo idan ma ba shiririta ba, ta ya zaka je anguwar da aka ce nan ne gidan iyayen mijin da kake aure, ka samu wasu a cikin gidan kuma su nuna ba san mijin ba, amma kuma kwakwalwarka Ta kasa baka damar zurfafa bincike. Ai abu na farko da ya kamata ta fara yi lokacin da iyayen suka zo gidan ta shine ta ware sa ɗaki daban-daban, ta yi musu tambayoyi don jin amsoshinsu. To
Baya tunanin wannan kamar kunyarsu take ji.
To ai
Ai kila tana jin kunyarsu ko?
Shi a bayaninsa yana so da sun suka zo gidan, ma'ana sai ta kira baban ta ware shi a ɗaki daban, sai ta ware uwar ɗaki daban, sai ta ware 'yar ɗaki daban, sai ta dinga yi musu tambayoyi.
Sai ta mai
To shi wannan dai daga dukkanin alamu Oga Biochemistry cikakken mabiyi ne, kuma abin bai yi masa daɗi ba. Yana ganin cewa ya kamata a ce zirzirfa ƙwaƙwalwa ta Zara, ya kamata a ce ta zurfafa.
Ta gane me a ciki, amma shi fa a cikin abin ɗinsa ya ce a wawware su kowane gefe gefe. So kaga shikenan kamar a cikin labarin ne fim ɗin kenan.
To baba, kafin mu je da nisa, tunda dawowar mu kenan wannan shiri kuma mun tafi hutu, muka yi sallama da magoya bayan mu a daidai wannan dandali, muka ce musu za mu dawo kuma za mu dawo da zafin mu. Akwai alƙawarurruka da kai, akwai abubuwa da suka faru, don haka ya kamata ka yi wa masu kallon mu shimfiɗa, ina aka kwana, ina aka wayi gari, ya kuma za a ci gaba.
A to jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai muka tafi hutu, kun sani mun tafi hutu kuma muka yi alkawari. Babban alkawarin da muka yi wanda ya tashi hankalinmu ya burkita mu shine mu cika wannan alkawarin na dawowa lokacin da muka ce za mu dawo, shine na wannan watan da muke ciki, ranar 8 ga wata. Kuma muka yi iya bakin ƙoƙari don a wannan ranar babban abin da ya fita ya min da hankali shine da wannan episode din ya ki sauka ƙarfe 8 na dare. Su ba mutane a wannan lokacin babu irin yadda nake jin kiran waya ta ko ina da abubuwa, ya za a yi kuma na alƙawari ba za ku cika ba, ya za na ci a'a, ku kwantar da hankalinku, wannan episode din ina dab da zuwa gare ku. Duk mutane da ƙyar suka yadda da abin da nake faɗa, ai ko daidai lokaci ina cika, sai ko muka cika wannan alƙawari. Kawai dai a haƙurin da za mu ba mutane shine wannan alkawarin da muka yi na cewa za mu saki wannan aiki ranar 8 ga wata ƙarfe 8, kuma ƙarfe 8 din sai Allah ya sa muka dan sami matsala ta harkokin aiki.
Na'ura.
Ta na'ura. Isa ga aikin nan bai fita ba sai ƙarfe 9:30 zuwa 10. So da Allah wannan ku yi haƙuri. Sannan alkawarin da muka ƙara yi muku na cewa za mu zo muku da sababbin abubuwa a cikin wata 6, dan abin da nake gaya muku cewa wata 6 episode 1 a season 1 da muka yi taken namba ne. Yanzu ko za ku sha mamaki. Na san tun daga yanzu kun fara shan mamaki tun daga episode 1 zuwa 2 na season 1 ɗin nan, na season 2 ɗin da muka shiga. To yanzu ku jira mu season 3 ɗin nan, za ku sha mamaki. Yanzu dai kun kan ɗan kaɗan daga ciki, to za ku sha mamakin abin da za ku gani. Kuma na tabbata za ku ji daɗi kuma za ku yi farin ciki. Sai dai babban abin da nake roƙo a gare ku shine wannan abin ne da muke yawan yi muku roƙo a kansa, shine addu'a. Dan Allah ku ci gaba da yi mana addu'a.
Na'am.
Ba mu da wata a ƙarfi ko girma ko ji da kai irin addu'o'inku. Addu'o'inku su ne mu da su muka dogara. Mu ba mu dogara da komai ba sai da addu'o'in da kuke mana.
To baba, ka dinga yi kana ɗan sirɓar Good Cafe domin ƙarin kuzari da watsakarwa a kowane lokaci.
Ka san shi Good Cafe, Good Cafe akwai ƙara kuzari, musamman yanzu jama'a kun gan nan ba wata lafiya isassa nake da ita ba. Kun gane, tun ɗazu na saka datar ranar net, to Allah ya taimake ni, kawai ina saka datar net kawai sanar Good Cafe ya faɗo min ta cikin wayata.
Kawai shi Kaga sai a ɗora.
Sai na ce, "A, to ya kamata in Ya kamata in sha Good Cafe."
Hagu ta bawa dama.
Ya kamata in sha Good Ta ba hagu.
Dama kuma ta bawa hagu. Kar ku manta, a episode 1 mun yi muku shimfiɗa, muka nuna muku Zara, 'yar mai kuɗi, marigayi Alhaji Aliyu, wanda ya rasu ya bar mata tarin dukiya da kamfani. Amma fa daga gefe ɗaya akwai kawunta na kowa, wanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Alhaji Aliyu. Shi kawu na kowa buƙatarsa shine ya handame, ya yi babakere akan wannan dukiya. Don haka ne yake da burin aurawa Zara ɗansa, wato Albashir. Kuma hakan ne yake so ya tabbatar da cewa zai ba shi iko, ƙarfin faɗa aji, sannan kuma ya mamaye ita Zara da kamfaninta da kuma dukiyarta gaba ɗaya. Muka nuna muku yadda Zara ta gudu ta bar gida ta tafi Kaduna. Daga nan ta nemo namiji domin su yi auren bogi na wata 6, za ta biya shi naira miliyan 20. Muka nuna muku yadda Samir ya haɗu da yaudara kashi-kashi har 'yan mata sau uku, ana sa ranar aure ana fasawa, sakamakon yana gano cewa waɗannan 'yan mata fa kuɗin iyayensa suke so ba shi ba. Don haka wannan ya tirsasa ya bar gida ya shigo gari domin neman soyayya ta zahiri ta domin Allah. Hakan ne ya sa Ya yi ɓadda kama ya zama ɗan garuwa, kuma gamdakatar ya haɗa Ɗahiru da Zara suka haɗa tsakiya. Ɗahiru daga ganin Zara ya tabbatar cewa wannan irin matar da yake so ya aura ce, amma ta yaya zai samu soyayyarta?
To
Idan ya bayyana kansa a matsayin mai kuɗi kuma ta so shi a matsayin mai kuɗi, shin yana da yaƙinin cewa soyayya ce don Allah? A'a, sai dai ya shiga jikinta a matsayin Ɗahiru.
a
Idan ta so shi a matsayin Ɗahiru, to wannan yana da tabbacin cewa ta so shi ne domin Allah. Hakan yasa ya bi ta, ya jure tsangwama, wulaƙanci, hantara, ko yaushe tana ci masa mutunci a matsayinsa na mai kuɗi wanda ya ma fi ta kuɗi, amma ya ci gaba da jurewa domin neman soyayya. Daga ƙarshen fim ɗin, daga ƙarshen lokacin, eh, kana shan good cafe.
Ni kuma na sha good kafi ba. Ka ina shan good kafi.
Daga ƙarshen fim ɗin muka tsaya muku a daidai gabar nan. Baba, mun yi tsaya ta musamman fa.
Kai kai.
Gabar muka tsaya muku a cikin ofis. Ga Samir ga Ɗahiru, mutum biyu a ofis amma da sigan mutum ɗaya.
Eh eh, amma ta gane?
Ga kuma Zara. To, sun gani a episode 1.
Okay, eh eh, sun gani, wallahi sun gani, wallahi sun gani.
Eh, sun gani a episode 1. Sun gani. Sai muka duro muku episode 1.
Eh.
Kuka ga yadda abubuwan suka taho tiryan tiryan, yadda Zara ta fusata da cin amanar da aka mata, aka canja ainihin takaddun da ta shiga gabatar da mukala gaban Alhaji Ɗahe Zalla, aka ban mata takaddu babu komai a jiki, babu rubutu. Don haka ne yasa ta ce ba za ma ta iya kwana a garin Kaduna ba sai Kano.
Sai Kano.
Amma ba za ta tafi Kano ba fa sai da Ɗahiru.
Eh, ai abin da ya faru, tana duba wayarta kawai sai ta ga, ai ba ta da data.
Eh. Eh. Eh, ba data.
Ba data.
Eh, a dinga sa data ta Ranonet.
Eh, ba data. Eh, tana da ta sa datar ne fa sai to ba abin da za ta fi wallahi.
Ranonet sahihiyar data. Ku dinga amfani da ita. Yauwa, to shine kawai kuma a daidai wannan lokacin kuma sai kuka yi amfani da ita.
Eh eh,
Don haka Zara ta tafi gidansu Ɗahiru. Ga mamakinta suna shiga cikin gida. A'a, to babu Ɗahiru, babu iyayen Ɗahiru, sai wasu mutane daban.
ba ɗaya.
Me ya faru? Aka kira Ɗahiru.
Eh,
Ya ce iyayensa sun tafi Kano. Don haka ta tafi Kano da wuri domin ta ƙura Ɗahiru ta sa a kawo iyayen.
sai ga iyayen kuma. Wallahi sun zo.
Amma da suka zo mai gari ya waya.
Eh, iyayen sun zo.
Ɗahiru ya ɗauki iyaye, ɗaya magajiya ce, ɗaya kuma cikakken ɗan caca ne, ko ba gaskiya ba?
Ai kanwarsa ba.
Eh, to ƙanwar karuwa ce.
Kai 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 kai, barauniya ya subhanallah.
To abin da yake faruwa kuma ɓarauniya. Yanzu Ɗahiru asirinsa yana gab da tonuwa domin ya yi kitso da kwarkwata. Ya ji ya ɗauko mutanen da ba su kamata ba, ya yi bogi da su, ya ce su ne iyayensa.
To eh, to yanzu jama'a, idan kai ne ya za ka yi?
Komai kuma zai iya faruwa a wannan labarin, komai zai iya faruwa. Idan kai ne ya za ka yi?
Kuma in ke ce ya za ki?
Yawwa. To a za ku iya biyo mu a episode 3 domin ganin ƙullalliya ta ya aka haihu a ragaya.
Tambayar nan.
Domin kar ku manta a ƙarshen episode 2 kun ga yadda Ɗahir yake tunanin abin da zai iya faruwa a wajen taron ƙarshen shekara na bikin karrama mutane na kamfani.
Ya tafi tunani.
Har ya hararo ma yadda za a yi cin mutuncin abin ya kasance.
Ya raro. Ya raro.
Zai faru kamar haka ko kuma zai canja. Za a yi da gaske ko kuma za a yi yau.
Wace irin tambaya kake haka ne?
To ai a ina kawai ku ci gaba da biyo mu.
Ko so kake ka ba mutane sata amsa ne? Ya kamata ka kyala mutane. Jama'a, ku ci gaba da bibiyar wannan shiri mai suna Wata Shida.
Yauwa.
Saboda na gano wannan daraktan naku, ina nema ya je ya tona mana asirin wannan lamari namu. Mun bakku ku biyo mu.
Mun samu comment daga Lawan Musa Abdi ya ce Marsi Bakub dan Hausa.
Eh?
Kwai the Fox Foraje watch waye waye ɗinsa dai, amma ni ban iya Faransanci ba baba. Saboda haka sai muka ƙyale shi.
Ok, Faransa ne?
Kebi kebi hannu ya daga.
Eh.
Nuhu wannan kuma shi kuma Love Love ya turo. Daga nan sai muka samu Abdallah Muhammad yake cewa malam ba lafiya, an je asibiti likita ya ce ƙaba ne.
Yawa.
Wallahi wannan abin ya matuƙar bani dariya. Wato inda iyayen ƙarya suke tattauna kenan.
Eh eh, gaba.
Feti ke Jina ta ce salam, barkanku da warhaka. Daraktoci, a gaskiya shirin ku kuka dawo masha Allah, Allah ya ƙara dubun masoya. Sai dai ina muku fatan alkhairi kowane lokaci.
Amin. Amin.
Amma ba kwa karantawa, ban sani ba ko ma ba kwa so na ne ko kaza da to gashi nan a Feti Kilina kenan.
A wace ce wannan? Feti.
Eh, Feti Kilina. So Feti Kilina yanzu mun karanta saƙon ki.
Feti ki. Ai mun karanta. Wallahi mun karanta.
So daga nan sai Sef Abubakar ya ce salam, gaskiya masha Allah fim ɗinku na Wata Shida yana matuƙar ƙayatarwa, labari mai ma'ana, ɗaukar hoto na zamani da kuma aikin da ke burgewa daga farko a ƙarshe.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A zahiri ku manyan 'yan fim ne masu basira da ƙwarewa. Ina taya ku murna da wannan ci gaba da kuma irin kyakkyawan aikin da kuke yi wa al'umma.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ɗaukaka rayuwarku da aikin ku, ya ba ku lafiya, nutsuwa da albarka a duk inda kuke.
Amin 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 ya Allah.
Ku ci gaba da kawo mana nishaɗi mai amfani da darasi.
Amin amin.
Sako daga Sef Islam Abubakar, ni ne wanda kuka yaba masa a kwanan baya, kuma ina matuƙar godiya da wannan yabo. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ɗan gata ne.
Eh, daga nan sai muka zama Hamza Sarki ya ce salam, da farko ina mana barka da sake kasantuwa a wannan series mai matuƙar sha'awa, kuma ina fatan ba za a sake tafiya hutun da ya wuce sati ɗaya ba, saboda wallahi mun yi misin ɗin Wata Shida sosai.
Wallahi ɗan gata ne. To
Allah ya ƙara kamfanin Alhayat ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara basira ɗan Hausa.
to to amin.
Daga naku a har kullum Hamza Sarki Katosara. Sai kuma muka samu Sa'idu Sufiyanu Adamu ya ce.
Masha Allah, fatan alheri from Niger. Daga nan sai Jamila Adamu ta ce merci beaucoup. Nura Dan Mame ya ce to yayi. Okasha Abdullahi ya ce masha Allah, fatan alkhairi ga 'yan wasa baki ɗaya, muna godiya ga 'yan wasa baki ɗaya. Daga nan Nazifu Siraj ya ce Allah ƙara basira, amma ai haƙuri, gaskiya tallar ta yi yawa. To wannan baba yake turo sako kai tsaye. Daga nan Amir Ahmad ya ce Allah ƙara lafiya da basira. Faisal Hamadu ya ce masha Allah, alhamdulillah. Daga nan sai Amina Aminu, Amina Amina ta ce kai, I love you babawo, kana burge ni wallahi, amma dan Allah dan Hausa a shiga lamarin a tsofaffin 'yan barikin nan da kuma baban Laila mai kan albasa, Allah dai ya ƙara basira. Kaji sun sa masa suna wai mai kan albasa.
Wai wani wai mai kan albasa.
Eh.
Kai ka ji dan Allah jama'a.
Eh.
Wani irin ne kuma kan albasa, ba kan tumatiri?
Hafsat Lita Hafsat ta ce dan Allah wannan ta dinga saka dan kwali mana, haba dan Allah, ma'ana shatu kenan. To Zara'u Yahuza ta ce masha Allah, Allah ƙara annabi daraja, amin, sallallahu alaihi wasallama. Nafi'u Abdullahi Umar ya ce masha Allah, ina muku fatan alkhairi. Oji Mamman kowa ya ce haba ko kufa yanzu na ji magana, my best series is back. Official Mangis ya ce masha Allah, muna godiya. Aisha Mamma ta ce welcome back, we are really desperate. Daga nan sai muka samu Lake Lake ya ce masha Allah, Allah ƙara basira dan Hausa. Daga nan sai muka samu Sha'aban Ahmed ya ce Allah ya sanya wa rayuwa da basira da sutura da arziki albarka cikin aminci, mo kair a impressive movie. Daga nan Ashiru na kowa ya ce wow. Hassana Yusuf ta ce masha Allah, wata shida courage. To baba, da comment din Aisha Shehu TV ta ce alhamdulillah, welcome back, watching from Saudi Arabia. Sai kuma in ƙara dawowa gare ka. Wato baba, an ga ka zo da sababbin abubuwa, sabon salo, sabon aiki, wasu abubuwa irin to kana ji dai ga comment yadda ake gani.
To Babban dai abun farin ciki shine irin yadda kuke mana addu'o'i. Na ji kowa daga ciki yabo yake, har yanzu ba mu samu wani mutum da ya faɗi bakar magana ko ya zagi ba. So wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne a gurinmu. Kuma kamar abin da muke gaya muku, shi wannan shiri na wata shida, wata shida ba wai tunani ne da aka zauna aka yi shi kawai fu a tunanin a tashi ba. A'a, tunani ne wanda sai da aka zauna aka tsatsefe shi wannan tunanin, aka gyara wannan tunanin, aka rereye wannan tunanin, aka buɗe wannan tunanin, sannan aka samar da wata shida. Idan kun kalli wata shida, ina ɗaya daga cikin irin fina-finan da ake so a rinka gani a duniya. Kuma kamar abin da muke ƙara muku alƙawari, wata shida ba abu ne wanda muka ɗauko shi wai irin kawai yanzu yanzu za mu yi mu gama ba. A'a, mun taho da wata shida ne da irin tunaninku. Abin da kuke kallo a cikin wata shida ra'ayoyinku ne. Wannan dai abin da kuke kallo muke karantawa, da shi muke amfani, muke ƙara haɗawa da tunaninmu, muke samar da abin da kuke bi. Saboda kullum ba ma so a ce mun zo da abin da za ku gani ku ce wannan abin bai muku ba. Fatanmu shine wannan daraktan naku da kuke kallo dan Hausa, kun gan shi dan yaro ko? To wallahi babba ne, babba ne, akwai tunani. Tunaninsa shine a haɗu, a haɗa tunani. Duk mutumin da zai ce zai tafi zai tunani shi shi kadai, ƙarya yake yi. Amma tunanin al'umma, wannan tunanin naku da kuke kawo ra'ayoyinku, ba wani ra'ayi da muka taɓa yawa mun faɗa muku, ko suka ko zagi ko fakan magana ko yabo ko duka muna son shi, saboda ta haka muke iya gyarawa, ta haka muke iya baku abin da kuke nema. Wannan shine darakto.
Wallahi gaskiya ne, kuma muna jin daɗi yadda kuke yin engaging, ma'ana kuke ɓata lokacin ku kuke rubuto saƙon nan, shi ma dole mu yaba muku. Daga nan sai muka samu an fara kin ya ce me yasa dan Allah ba a tallace sadan? To ban gane ba gaskiya. Awwal Adam ya ce mun gode.
A gyara rubutu, gyara rubutu.
Daga nan sai Ahmadi Maje ya ce masha Allah, our best film is back oh, everything about this movie is unique.
Allah.
Baba, kana jin turanci ba?
Amma gayan nan fa.
Is unique.
Kai wannan gaya ina jin za mu kawo ka muna da makarantun fa koyar da yaƙi daji ba.
Eh, an sau turanci. Ahmadi Maje a akwai manyan kwari. Daga nan Anas Abubakar ya ce gaskiya gaskiya, this is very good.
Akwai manyan kwari.
Daga nan Maman Isan ta ce masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara sutura da'ima insha Allah. Usman Abdullahi ya ce this movie is 100,000 over 10 fire.
Ka alhamdulillah.
To fa. A'a.
Alhamdulillah. Wai da jama'a da za ku buɗe zuciyata. Da za ku buɗe zuciyata yanzu ku da take cikin farin ciki da irin wannan kalaman da nake ji a gurinku. Kun san da cewa ba na iya bacci idan ban tsaya na kalli wannan maganganun naku ba. Kullum idan na kalli maganganun ku ina jin daɗi, musamman kuma idan na zo na ji wannan daraktan naku, kuna kallon shi ne. Idan kuka ji ina karanta sakonninku, wallahi zuciya ta haske take tana fari saboda daɗin abin da nake ji a tare da ku. Kawai dai ina fatan ku ci gaba da bibiyar wata shida, ku ci gaba da bibiyar tallakan da suke cikin wannan abin din, ku ci gaba da ɗaukar su kuma kuna yin mu'amala da su, kuna sayan hajojinsu, domin ta wannan hajojin fa ta nan muke iya samun damar da muke kawo muku wata shida.
Ga guda biyu daga ciki.
Ga guda biyu daga ciki.
Ranonet Ga kuma Good Cafe.
Good Cafe.
Good Cafe, sinadarin wartsakarwa. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan je ga Abdurrahman ya ce, "Assalam, barka da warhaka, ina matuƙar ƙaunar wannan fim mai nishaɗi da faɗakarwa. Gaskiya kuna ƙoƙari sosai, gaskiya alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah."
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet ta fi.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Yaya kuka ga abubuwa?
Ka san ni na ma manta.
Bari mu karanta comment na ƙarshe, sai kuma mu ɗora a abubuwa daga nan. Sai Isiya City Boy ya ce, "Masha Allah, wannan shirin yayi kyau sosai, masha Allah, Allah ya taimaka bijayi Rasulullahi." Abdullahi Abdulaziz ya ce, "Glad to have you back." Fatima Abdullahi ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira, wata 6." Amina ta Annabi Tanko ta ce, "Masha Allah, wata 6 ya dawo da zafinsa." Hafsat Muhammad, "Welcome back." Aminu Zainab, Zainab Aminu kenan, "Masha Allah, you are highly welcome." Wato Samir yana burge ni, wato Ɗahir, irin yadda yake gudanar da wannan abin ga kuma iyayen Ɗahir na boge suna saka nishaɗi, amma kamar Shata ta gano Ɗahir a wurin taron nan. Hamida Muhammad ta ce, "Favorite back to back." Ibrahim Babawa ya ce, "Thanks." Ismail Muhammad ya ce, "Masha Allah, gaskiya wannan lokaci fim ya yi matuƙar kyau sosai, Allah ya ƙara basira." Muhammadu Mustapha ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." Muhammadu ya ce, "Fim yana kyau sosai, amma a shawarce kada ku tsawaita shi da yawa kamar irin su Izzar So, Labari Na, saboda hakan na iya rage muku makallata. Ku takaita shi ya ƙare da wuri." Sabiladdin Hamza ya ce, "You are highly welcome from Katsina City, let Katsina people gather here." MD Tohel ya ce, "Allah ya ƙara annabi daraja, sallallahu alaihi wasallama." To baba, saƙonka, ka faɗi saƙonka na ƙarshe ko?
Eh, za mu iya karkarewa haka yi. Za mu iya karkarewa. Jama'a, ai ku yi haƙuri. Ai da yawa ne akwai saƙonni, Allah, saƙonnin da suke cikin wannan ba mu san adadin su ba. Akwai saƙonni sun fi guda 2,000 da wani abu a yanzu haka a wannan episode ɗin da muka saki. So in ba dan muna da ƙoƙarin samun karanta ba, kuma mun yi alƙawari kar ku ga koda ba mu karanta saƙonninku a cikin wannan zaman da muke ba, muna bin duk wani saƙo na wani mutum da ya yi a cikin wannan shiri na wata 6, saboda mu ku ne, mu mu ne ku. Wannan ita ce rayuwar ayi. A director.
Daga ƙarshe, ina so a koyaushe ku ci gaba da yabawa baban Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun Alhayat International Goron Dutse, domin kamfanin ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na wata 6, kuma kuke ci gaba da yabawa da sauran abubuwa.
To, kuna ji.
Sannan kuma ina mai muku albishir da cewa ba ku ga komai ba, yanzu aka fara kallo. Duk masu ƙorafi da masu ganin wani abu kamar ya sauka daga layi ko kuma ba a yi musu daidai ba, su ɗan yi haƙuri su biyo mu kaɗan domin ganin ainihin gundarin abin da muka tawo musu da shi. Za ku yi murna, za ku yi farin ciki, kuma za ku yi nishaɗi.
Insha Allah.
Mu naku ne, ku namu ne. Kar ku manta, Ranonet Good Cafe, shi wannan sinadarin wartsakarwa.
Koyaushe tare da iyali a sha cikin jin daɗi.
Su suka ɗauki kuma nauyin.
Sannan kuma Ranonet data ce ka siya cikin inganci da rahusa. Good Cafe sponsored wata 6.
Wata 6.
Wata 6.
Jama'a, kuma wata 6.
Wata 6.